Bari mu fara daga ranar 10 ga watan Janairu daga birnin Johannesburg ta ƙasar Afirka ta Kudu. Najeriya ta yi nasarar gasan cin kofin zakarun nahiyar Afirka wanda aka fi da African Cup of Nations a karo na uku a wannan shekara da muke ban kwana da ita. Gasan da aka fara a ranar 19 ga watan Janairu an kare shi ne a ranar 10 ga watan Fabrairu. Dan wasan Najeriya na tsakiya Sunday Mba shine zurawa Najeriya ƙwallon da ya bata nasara.
На площади Рантье и под удар. Дальний угол, 1-1. Вот это удар!
Daga nan kuma sai gasan Champions League. A ranar 24 ga watan Mayu aka buga wasan ƙarshe a gasan cin kofin zakarun nahiyar Turai a filin wasa na Wembley Stadium da ke a Birtaniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da kuma Bayern Munich. Dukkaninsu suna taka leda ne a ƙasar Jamus. Kuma ƙungiyar Bayern Munich ɗin ita ta yi nasarar wannan wasa da doke Borussia Dortmund da ci 2-1. A ranar 15 ga watan Mayu na wannan shekara da muke ban kwana da ita, a wasan ƙarshe da aka buga Amsterdam, wasan da ya gudana tsakanin Chelsea ta ƙasar Ingila da kuma Benfica na ƙasar Portugal, wato a gasan Europa kenan. Chelsea ta yi nasara da ci 2-1. Dan wasan Chelsea Torres ya zura wa Chelsea ƙwallonta na farko a minti na 60.
امامنا هنا الكره المنطلق من خلالها توريس، توريس اللي سجل اللي سجل اللي سجل اللي سجل اللي سجل في أمم أوروبا 2008 واللي سجل في نهائي أيضا 2012، الوحيد اللي يسجل. وادي امامنا سهم فرناندو توريس يسقط النسر.
Amma bayan mintoci 8 ɗan wasan Benfica Oscar Cardozo ya farke wa Benfica, amma murna ta koma ciki ne bayan ɗan wasan Chelsea Ivanovic ya ƙara a minti na 93.
ايفانوفيتش، الضغط الكبير، ولكن بقى إيه؟ يخلصها يخلصها الصربي ايفانوفيتش. بقول لحضراتكم.
A ranar 21 ga watan Satumba na wannan shekara da muke ban kwana da ita ne ɗan wasan Najeriya Obi Mikel a karon farko ya zura wa ƙungiyarsa ta Chelsea ƙwallo guda. Ya zura ƙwallon ne a wasan da Chelsea ta doke Fulham da ci 2-0. Kuma wannan ƙwallo tasa ya ba Chelsea nasara a wasan. Wannan ita ce ƙwallon Obi na farko tun bayan da ya zo Chelsea. A wannan shekara Najeriya ta tafka abun mamaki, wato ta zama ƙasa ta farko a nahiyar Afirka da ta fara samun tikitin shiga gasan duniya wanda ƙasar Brazil za ta karɓi bakonci. Kuma a ranar 6 ga watan Disamba ne Najeriya ta san ƙasashen da za ta fafata a wannan gasa ta duniya. Ƙasashen sun haɗa da Argentina, wanda wannan shine karo na uku da Najeriya za ta kara da Argentina ɗin. Ko a shekara ta 2002 da Koriya Japan ta ɗauki nauyin wannan gasa na duniya, sai da Najeriya ta haɗu da ƙasar ta Argentina, kuma Argentina ta yi nasara ne akan Najeriya da ci 2-1. Yayin da a shekara ta 2010 ma Najeriya ta sake haɗuwa da ƙasar ta Argentina, wasan da ƙasar Afirka ta Kudu ta karɓi bakonci, da kuma wannan na shekara ta 2014 wanda muke ƙoƙarin shiga, wanda Brazil za ta ɗauki bakonci. Sauran ƙasashen da Najeriya za ta fafata da su sun haɗa da Bosnia, haɗa da ƙasar Iran.